Hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, kiyama ba za ta tashi ba har sai rana ta hudo daga yamma. Wato ɗaya kenan daga cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, hudowar rana daga yamma. Bayan an saba kullum daga gabas za ta hudo ta faɗi a yamma, a'a, wannan za ta hudo daga yamma ne. Ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama kenan. Fa iza tala'at, idan rana ta hudo daga yamma, fara'aha nas, mutane suka ganta, amanu ajma'una, gaba ɗaya sai kowa ya imani, da kafiri da wanda yake musulmi. Dama musulmi na da yana nan kan imaninsa, kafiri duk kowane kafiri ma duk zai musulunta, da yahudu da nasara da bamaguje da kowa sai ya furta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Fa zaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Maza Allah ce wannan shine lokacin da ita dai rai imaninta ba zai amfane ta ba matuƙar ba ta yi imanin ba da sai a rannan. Ita dai rai aikin alkhairi ba zai mata amfani ba matuƙar da ba ta yi aikin alkhairin ba sai a rannan. Abinda wannan ke nufi, duk wanda bai imani ba sai a wannan ranar, imaninsa ba zai masa amfani ba. Haka duk wanda ke da imani amma bai fara aiki na gari ba sai a wannan ranar zai fara, aikinsa na gari ba ya da amfani. Ina fata an fahimta. Manzo Allah ce wala taqumanna as-sa'atu wa qad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma fala yatabaya'anihi wala yatwiyanihi. Yace wallahi kiyama za ta zo wa mutane bagatatan, ba zato ba tsammani, yayin da masu sayayya guda biyu sun buɗe yadinsu na sayarwa. Shi mai saye ya buɗe yadi ko atamfa ko shadda ko lesi, mai saye kuma ya zo ya ɗora hannu, mai sayarwa ya buɗe, wannan na dubawa, wannan na faɗin na sa kuɗi, wannan na tayawa. Haka kawai sai kiyama ta tsaya. Su ba su kammala cinikin ba, kuma ba za su linke yadin su mai da shi yadda yake ba. Wala taqumanna sa'atu, manzo Allah ce wallahi kiyama za ta tsaya. Wa qad insarafa ar-rajulu bi labani, wa qad insarafa ar-rajulu bi labani laqhatihi fala yat'amuhu. Mutum ya riga ya gama tatso nonon da zai sha a jikin dabbarsa, a jikin hantsar saniyarsa ko akuyarsa ko dabba, ya riga ya tatsa kafin ya je ya zauna ya sha, kiyama za ta tsaya. Shi bai mayar da nonon ba, shi kuma bai sha ba.
Na'am.
Wala taqumanna sa'atu wa huwa yalitu hawdahu fala yasqi fihi. Kiyama za ta tsaya daidai lokacin da mai ɗiban ruwa ya je bakin kogi yana ture ciyayi da ke kan ruwan kafin ya ɗiba ya zuba a tulu ko a mazubi, nan take kawai sai kiyama ta tsaya babu tsammani. Wala taqumanna sa'atu, manzo Allah ce wallahi kiyama za ta tsaya, wa qad rafa'a ahadukum akalatahu ila fihi fala yat'amuha. Mutum ya ɗauki lomar tuwo ya yanka zai kai baki, kafin ya kai kiyama za ta tsaya, bai aje ba kuma bai kai baki ba. To shine hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan, ba zato ba tsammani din kenan. Shine kiyama za ta zo ba wanda ya shirya. Kar dan adam ya taba tsammanin cewa zai zo wani lokacin da bukatunsa sun gama biya a duniya sannan ya mutu. Da yawa daga cikin mutane sukan suranta haka, ai kila in na samu kaza buƙata ta biya, in na samu kaza buƙata ta biya, har ka mutu babu yanda za a yi buƙatar ka ta biya. Dubban bukatu waɗanda ba su biya ba su ne za su yi ragowa cikin bukatunka, kaɗan ne suka biya, sauran sun fi yawa waɗanda ba su biya ba. Ashe abin da ya kamata shine bukatunka na duniya kar su mantar da kai lahirarka, kar su shagaltar da kai kiyama, kar su shagaltar da kai ka manta da tsayawa a gaban Allah yau mai yaqumun nasu rabbil alamin, ranan da bayi za su tsaya a gaban ubangijin halittu. Ina fata an fahimta. Saboda haka ya kamata dan adam ya kiyaye wannan, kar wani abu ya ruɗe ka mantar da kai lahirarka. Ubangiji ta'ala ce hatta idza ja'atuhum sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazrun wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. La'ibun wa lahwun. Menene la'ib, menene lahu? Waɗansu malamai suka ce la'ib tunani na shirme. To wannan ya zama Allahu kenan. Wato kenan al-la'ib yana koma zuwa ga motsin jiki, Allahu kuma yana koma zuwa ga shagaltar zuciya. Wato shagaltuwar jiki cikin abin da baya da amfani ko kuma amfaninsa takaitacce ne in an kwatanta da mai babban amfani, wannan shine mai al-la'ib. Amma Allahu shagaltuwar zuciya cikin abin da baya da amfani ko kuma amfaninsa takaitacce ne, ga wani mai babban amfani ka ƙyale shi, ga shagaltuwar mai ƙarancin amfani, wannan shine mai Allahu kenan. To sai Allah ya ce duniya gaba ɗayanta la'ib ne da lahu.
Waɗannan suka fi yawa a cikin duniya, ba abin da yake tabbas ba. Abin da yake gaske shine abin da Allah ya saukar ta hanyar manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saƙon da Allah ya aiko ta hanyar annabawa shine abin da yake zama gaske. Amma duk abin da ba wannan ba baya iya zama gaske, yakan zama wasa ne kawai, ko dai ka wahalar da jikinka babu lada, ko kuma sannan ba wani sakamako na duniya mai kyau, ko kuma ka wahalar da tunaninka da kwakwalwarka a banza ba tare da ka amfana ba a duniyance ko kuma ta fuskar lahira.
Na'am.
Shine ma'anar wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun. Wannan kalma ta ciki, wannan kalma illa la'ibun wa lahawun, wato la'ib da lahu sun maimaita a cikin muna ɗaukan hankalin juna. Wanda
To.
Wato wancan malamin ya warga zamanin lissafi ko ka warga zamanin lissafi. Cikin suratul an'am a nan gurin sau nawa? Sau biyu. Daga nan sai cikin suratul araf sau ɗaya. To ba mun samu uku ba, sai suratul Ankabut huɗu kenan. Daga nan gurin sai suratul Muhammad. Daga nan gurin kuma sai suratul hadid shida kenan. A nan gurin Ubangiji ta ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun.
Na'am.
Wa zaral ladzina ittakhadhu dinahum la'iban anna, wanda ita ma tana da sadara, ya kamata kowace a fara da ita. Wato lamun ɗin nan da ya kamata ya kasance ta shiga cikin hu, sai aka matsanta, sai aka dan zakudar da ita gaba, ta shiga can gaba, ta baiwa anna din waje. To kuma tunda wurin da ya kamata ya samu sadara, anna galibi zaka samu ita da abin da yake biyo bayan ta ba a farkon zance suke ba, galibi aiki na aukawa kansu ne.
Na'am.
Maf'ulan bihi mansub ne. To kuma amma inna kuma ita ake fara zance da ita, shi yasa sai aka wa alhamza kasra. Kad na'lamu innahu la yahzunuka, wato lamun din da aka matsanta da ita gaba ita ta sa aka yi kasra ga alhamza, amma in ba haka ba alhamza din fataha ya kamata ta samu.
Na'am.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablik, hakika an kareta waɗansu manzannin kafin ka. Wannan ana lallashin manzan Allah sallallahu alaihi suke yi na kawar da kai ya dame ka. Dama ka'idar da'awar dole waɗansu su yadda, waɗansu su yadda. Mutane ba za su bi gaskiya gaba ɗayansu ba. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ubangiji shi ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafirai akwai mummunai. Kafin Allah ya fara ambatan mummune sai da ya ambaci wa? Sai da ya ambaci kafiri. Faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. To kaga kenan duniyar haka za ta zama. Za ka yi kira wani zai fahimta zai bi, za ka yi kira wani zai fahimta ya ƙi bi, za ka yi kira wani ma ba ma zai fahimta ba ballantana ya bi. Haka duniyar za ta zama. Da haka kada ka ce ranka zai ɓaci. Wato a nan gurin kamar ƙalubale Allah ke wa manzansa, kuma a ciki dai tare da lallashi. Ma'ana in hakan yana kuntata ma, sai kake ganin akwai wata mashiga a sama da zaka bi waɗansu hanyoyi na ƙarƙashin ƙasa ka samu mu'jizar da in ka kawo musu za su yi imani, to je ka yi. Ko kuma za ka hau wani tsani ka tattaka sama ka je ka zo da wata mu'jiza ka kawo musu don su yi imani, kawo ɗin don su yi, in kana ganin hakan zai sa su yi. Abin nufi ko kayi hakan ba za su yi ba. Abin da aya take nufi kenan, ko kayi hakan ba za su yi ba.
Na'am.
Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Duk waɗanda kalmar Ubangiji ta hau kansu cewa batattu ne ba za su yi imani ba, ko da zaka zo musu da kowace irin aya da kowace irin mu'jiza ba za su yi imani ba. Kai dai sai kai wa'azi dan ka samu lada, amma su kan ba za su yi imani ba. Allah ce walau sha Allah, inda Allah ya so, la jama'ahum alal huda, da ya tara su gaba ɗaya akan tafarkin shari'a. Fala takunanna minal jahilin, kada ka kasance cikin jahilai. Ma'ana kar ka kasance cikin waɗanda suke jahiltar al'amurra, jahiltar hikimomin Ubangiji. Bai dace ba ka zama haka. Ma'ana Allah na faɗa wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallama wannan magana.
Na'am.
Sai Allah ce
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ce inna ma yastajibu allazina yasma'un, sanadai waɗanda suke ansa kira su ne masu saurare, masu ji. Allazina yasma'una, masu saurare su ne waɗanda suke amsa kira. Wal mauta yab'athuhum Allah, matattu kuwa wannan Ubangiji zai tashe su a gobe kiyama. Summa ilaihi yurja'un, sannan ya zuwa gare shi za a maishe su, a can makomarsu take.
Na'am.
Lafazin almauta a nan malamai sun yi saɓani a kansa.
Waɗansu malamai suka ce almauta a nan gurin ba a nufin mautal ajsami, a'a, ana nufin mautal qulub, masu matacciyar zuciya, wato kafirai kenan. Wal mauta, kafirai, yab'athuhum Allah, Allah zai tashe su gobe kiyama, duk da sun karyata sun ce ba haka ba ne, sai an tashe su. Waɗansu malamai suka ce almauta a nan gurin ana nufin su mautal ajsam din, wato mutuwa ta gangan jiki. Lalle dukkan matattu gobe kiyama Allah zai tashe su. Waɗannan maganganu ba sa nesa da juna, domin a iya fassara kafirai da cewa matattu ne su, saboda abin da Allah ya faɗa cikin wannan sura a wani wuri na can gaba da za mu je, aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda ya kasance matacce sai muka rayar da shi. Malaman tafsiri suka ce maitan, wanda ya kasance matacce, ma'ana mai matacciyar zuciya, kafiri kenan. Fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, muka rayar da shi da me? Da imani. Waja'alna lahu nuran, muka sanya masa wani irin haske na imani, yamshi bihi fin nas, da shi yake kai kawo a cikin mutane. Kaman masaluhu fi dhulumat, yanzu wannan zai zama daidai wa daida shi da wanda yake cikin duhu bayan duhu, laysa bi kharijin minha, yayi yayi ya fita daga duhun ya kasa, sa zama ɗaya da wanda Allah ya sa masa haske? Ba za zama ɗaya ba. To kaga a nan mait a cikin wannan aya wato ana nufin wanda ba musulmi ba, dan matacciyar zuciya ya zama to rai din baya da wato gangan jiki baya da amfani ko da yana da rai inda zuciya ta riga ta makance. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Dan haka dai Ubangiji ta'ala ce wal mauta yab'asuhumullah thumma ilayhi yurja'un, sannan ya zuwa ga Allah za a tashi mutane, za a tara su, makomarsu a can take. Wa qalu, su kafirai suka rinka cewa laula nuzila alaihi ayatu min rabbi. Laula a nan litahdid, wato suna zaburarwa, dan me ba a saukar masa da aya daga wajen ubangijinsa ba, dan me ba a saukarwa da annabi mu'jiza ba, dan me ba a saukar masa wani gagar koyo ba. Sai Allah ce qul, ka ce da su, inna Allah qadirun ala an yunazzila aya, Allah mai iko ne bisa ga ya saukar da kowace irin aya ake buƙata, kowace irin mu'jiza. Walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai da yawan mutane ba su da masaniya cewa zuwan mu'jiza fa ba gata aka yi wa dan adam ba, rashin zuwanta shine gata a gare shi. Dan Allah ya faɗa a wurin ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa atayna samudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba abin da ya hana mu kawo dangin mu'jiza irin wanda kafiran Maka suka nema, ba abin da ya hana mu kawo wa manzon Allah irin wannan illa an kazzaba biha al awwalun, sai dan mutanen farko an kawo musu mu'jiza sun karyata, da aka kawo musu mu'jiza suka karyata kuma sai aka halakar da su. To shi ma al'ummar tasa inda za mu kawo mu'jiza su karyata to za mu halakar da su. To gudun kar a kawo su karyata gaba ɗaya a halakar da su a shafe su a ban kasa irin yadda aka shafe Adawa, Samudawa, mutanen Madayana, to shi yasa sai aka ƙyale ba kawo ba. Kaga rashin kawowar ba kasawa bace ba, amma gata aka yi musu. Baya ga haka ma ya shiga ne cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da zafi ya zafi, tsanani ya tsanani, sai aka turo mala'ika zo ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin biyu me kake so a yi? Shin Allah ya umarce ni in ɗauki gingima gingiman duwatsun nan in haɗe su akan mutanen Makka kowa ya mutu a huta, ko kuma a'a a ƙyale suka ci gaba da musu wa'azi, yau wance ya musulunta, yau wance ya musulunta, in ma ba su musuluntan ba a cikin tsatsansu ƴaƴansu ko jikokinsu a samu wanda zai bauta Allah ba zai shirka ba, wanne kake so? Sai manzo Allah ce na zaɓi na biyun.
Allahu akbar.
Na zaɓi na biyun, a ƙyale ni in bi su a hankali ina wa'azi din, in ma su ba su musulunta ba ƴaƴansu su musulunta. Isa manzo Allah yana da tausayi, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zuwan sa gaba ɗaya rahama ce ga duniya. Malaman tafsiri dan suka ce rahama ga mummune kadai, dan mummune su ne duniyar, sauran rakiya suka zo. Waɗansu malamai suka ce a rahama ga mummune da wanda ba mummune ba. Aka ce to ta yaya annabi zai zama rahama ga wanda bai yi imani ba? Ce eh, zai zama rahama a gare shi ta fuskoki daban-daban. Idan an je wajen yaƙi an yaƙi wannan wanda ba mummunan ba an kashe shi, to rahama ce, dan hakan ya fi masa alkhairi sama da ya ƙara kwana ɗaya ko biyu yana saɓo, domin ƙarin kwanaki da yake sabo a cikin su ƙarin azaba ne a lahira. Ina fata an fahimta. Amma da a ƙyale shi shekara 20 yana shirka, yana jingina ma Allah abokin tarayya, yana jingina masa ɗa, yana jingina masa mata, To wannan ba maslaha ta tare da shi, sai aka zaftare suka dawo shekaru 2 kaɗai yayi. Kaga azabar shekara 8 ya samu sauƙi. Illa rahmatul lil alamin din ta tabbata akan shi ta wannan fuskar, kamar da Ibn al-Qayyim yayi ta dogon bayani wajen kalato kasantuwar annabi rahama ga dukkan al'umma gaba ɗaya, mummune da wanda ba mummune ba.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce wato ainihin alhamdulillah, ya ce kul inna Allaha qadirun ala an yunzila aya, ce da su Allah mai iko ne kan saukar da aya inda ya so haka, walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai da yawan su ba su da masaniya akan haka. Sai Allah ce
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Wanda da ke za a kai gaci.
Na'am.
Wa zannu annahum uhita bihim, suka samu yaqinin tofa an kewaye su da musiba kenan, ba hanyar fita, ga su a tsakiyar teku, ga igiyar ruwa, ga iska, ga shi ba yadda za a yi.
Na'am.
To nan take mai ke faruwa? Da'awallaha mukhlisina lahuddin, sai ka ji suna ta kiran Allah shi kadai, ba su hada shi da wani. Ya Allah ka cece mu, Allah Allah, ya Allah ka cece mu, ya Ubangiji ka kuɓutar da mu, ya Allah ka fitar da mu. La in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin, in har ka tsamar da mu daga wannan musibar to za mu zama masu godiya, ba za mu ƙara yin shirka ba, kai kaɗai za mu bautatawa. Sai ta kiran Allah shi kaɗai suna alwashi. Allah ce falamma anjahum idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, Allah na kai su gaci su ga sun sauka lafiya suna kan fako, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaq, sai kaga kuma suna sake yin barna a ban kasa ba tare da haƙƙi ba, ma'ana sai su koma shirka.
Na'am.
Daidai da Allah yake cewa wa idza ghashiyahum mawjun kazzulali da'u Allah mukhlisin lahu din falamma najahum ila albarri faminhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Wato duk ayoyin suna nuna da mutanen Makka halayya su kenan. Wato wannan ke nuna shirkar su duk da muninta duk da tsananinta akwai sauƙi in an kwatanta da shirkar waɗansu mutane da suka zo baya, wanda su a cikin halin yalwa da cikin halin tsanani duk wani Allah za su kira. In musiba ta zo su kirayi wani Allah, in ana cikin yalwa su kirayi wani Allah. Amma su ko mutanen Makka lokacin da ake cikin yalwa shine suke kiran wani Allah, in ana cikin tsanani sai su kirayi Allah shi kadai.
Na'am.
Amma mutane da suke shirka a yau, da lokacin yalwa da lokacin tsananin duk wani Allah za su kira. Mutum zai tuntube sai ya kira wani Allah, mota ta ci kubuce za ta faɗa rami sai ya kira sunan wani Allah, a zai faɗa rijiya, duk wani matsala da ta samu kansa sai ya kira wani Allah. To wannan ita ce babbar musiba, wato ya nuna wannan shirka ita ce shirka mafi muni. Ashirku fi halati darra wa fi halati sarra mafi munin shirka kenan. Allah tsare mu.
Amin.
Bal iyyahu tad'un fa yakshifu ma tad'una ilayhi in sha wa tansawna ma tushrikun. Lafazin tansawna ma'ana tatrukuna ma tushrikun, nan take sai ku ƙyale abin da kuke hada Allah da shi wajen bauta. Wa laqad arsalna ila umamin min qablik, hakika mun turo zuwa ga al'ummomi da suke kafin ka, mun turo musu da manzanni. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, mun jarrabe su wato bil ba'sa'i da tsananin talauci, wad darra ko mun jarrabe su da cutuka, la'allahum yatadarra'un, ko sa kaskantar da kai su koma ga Ubangiji. Shine hikimar mu jarrabe su da wahala dan su koma ga Ubangiji. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u, ina ma lokacin da musibar mu ta zo musu, azabar mu ta zo musu, tadarra'u sun kaskantar da kai sun koma ga Allah, sun kiraye shi shi kadai ba tare da sun hada shi da wani ba. Ina ma sun yi haka, to amma ba su yin ba. Walakin sai dai komai suka samu ci gaba a cikin rayuwarsu, hatta idza farihu bima utu, har ya zuwa lokacin da za su yi alfahari da abin da aka ba su ɗin nan, akhadnahum baktatan, sai mu damke su bagtatan ba zato ba tsammani, fa idza hum mublisun, sai kaga sun yi tsuru tsuru, wato irin marasa gaskiya ɗin nan. Al-iblas, idan an ce al-mublis, wato shine al-bahit al-hazin al-ayus min kulli khair, wato al-bahit wanda ya dimauce, al-hazin kuma gashi damuwa cikin bakin ciki, al-ayus min kulli khair wanda ya ɗebe tsammani daga kowane irin alkhairi.
Subhanallah.
To shine al-mublis. Fa idza hum mublisun, sai gashi cikin damuwa da ɗimuwa kuma ba sa tsammanin kowane irin alkhairi, dan saboda sun san wannan azaba da ta zo musu to an riga an gama da su kenan.
Na'am.
Shine akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ce fa quti adabirul qaumil ladzina zalamu, da haka ne aka yanke gadan bayan waɗanda suka kafirta, wato aka karya kashin bayan sai zanto babu su, aka karya lakar su. Walhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah ubangijin halittu wanda yake da ikon zartaswa a lokacin da ya zo sa'ilin da ya so, subhanahu wa ta'ala.
Sai ce
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون؟ وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون.
Kafin mu shiga wannan ayoyi, akwai hadisin da yake da alaka da ayar da ta gabata, ayar da ke nuna cewa idan mutane suka ƙi yin aiki da abin da aka yi musu wa'azi, sai Allah ya buɗe musu kofofin komai. Ma'ana wannan buɗewa da yake na kofofin alkhairi dan jarraba ga mutane kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi cikin littafin Musnad daga Uqba ibn Amir, Allah shi kare yadda a gare shi. Manzo Allah ce: idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda min ad-dunya ala ma'asihi, idan kaga Allah madaukakin sarki na ta yi wa bawansa baiwa a nan cikin rayuwar duniya, tare da cewa bawan nan yana kan ayyuka na sabo, yana zina ko yana caca ko yana shan giya ko yana sata ko yana ɗiban dukiyar jama'a da sauransu, amma kaga Allah na ta bashi waɗansu ni'imomi na duniya, ga ƙoshin lafiya, ga 'ya'ya, ga komai da yake so,